To a 'yan kwanakin nan kun ji wani wanda bai san albarka kuma yana so ya mutuwa asara, yake cewa waɗannan ƙur'aniyun ɗin nan kaf ɗinsu 'yan damfara ne. Kun ji shi? Ni na imani har ga Allah, in ɗansa da ya haifa yana kusa da shi, ya san azzalimi ne, makaryaci ne. Ba wai mu da muke gefe ba, ko ɗansa da ya haife shi ya san in yi wannan magana, ya san azzalimi ne, makaryaci ne, kuma maƙiyin Allah ne. To yanzu kun ga ku a matsayin 'yan damfara kuke, amma abin da muke so, ba ma neman afuwarka, ba ma kuma neman uzurinka, kuma ba ma neman yafiyarka. In ka isa, ka je ka kai kotu, wanda ya damfare kan ka je ka kai shi kotu. In dai kai ba azzalimi makaryaci ba ne, ka je ka kai shi kotu. Aka dawo aka ce Shek Usman Ɗan Gungu an gano ɗan wiwi ne. Wai an tura ɗaki an gan shi yana shan wiwi. Sanda yake ƙungiyar azzaluman an san yana shan abu, me yasa ba a faɗa ba sai yau? Kun ji kalamai biyu? Su abin da suka ɗauka, sun ɗauka in ka ce ƙur'ani ko a duniya ma Allah ba zai rufa maka asiri ba, ba za ka yi kuɗi ba. Idan kuma ka yi kuɗin, dan me Allah zai baka kai kuɗi ka gina makaranta, ka gina gurin karatu, ka hau mota mai kyau, ka gina gida mai kyau? Dan me Allah zai maka haka?
Tunda ka ce ƙur'ani.
Tunda ka ce ƙur'ani.
Kai, subhanallah.
Wannan bayanai akwai wanda muka yi wa ƙage a ciki, duk ba kun ji ba? To alhamdulillah, muƙaddara Malam Usman ɗin da muƙaddara da ya sha wiwi ɗin, idan ya tuba, kai ne mai karɓa tuba? In dai kai za ka karɓa, kada Allah ya sa ka karɓa ha abada. Kai ne ka ce wa inni lagafaru liman taba ko Allah? To balle ma ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, tsohon banza. Mu fa da kuke ganin mu nan, in duk duniya za ta tare ta zage mu akan Qur'ani, ba za fa mu bar Qur'ani ba. Amma in mutum ɗaya tak a cikin ɗariƙa ya zo ya mana nasiha, idan muka ga gaskiya ce, wallahi za mu ɗauka. Amma duk duniya kowa ya tare yana zage mu kan Qur'ani, kar ka ɗauka akwai ran da za mu bar Qur'ani. Allah ya ce latublawna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku azan kaseera.
Allah.
Yace lallai ne babu fashi, shi aka kawo nunu mushaddada, babu fashi za ku riƙa jin tsangwama azan kasiran, can ne mantiq din, tsangwama mai tarin yawa. Yanzu dan Allah wannan mutum bai zama azalimi bai ce wai dukkan mabiya Qur'ani yan damfara ne? Dan girman Allah, wannan mutum kana tsoron haɗuwarka da Allah kuwa? Kai ka yadda akwai hisabi ranar kiyama? Ka yadda akwai Allah kuwa? Kai ka yadda akwai jahannama kuwa? Kai na rantse da Allah, da ka yadda da waɗannan abubuwa da ba kai wannan ƙazafin ba. Amma zuba gani, ba dai za a tsaya gaban Allah ba. In an tsaya gaban Allah, ka ba da shaida miliyan ko tiriliyan a kanmu in kana ganin za mu ba ƙur'ani. Ko kuma an ga aka ba ma makullin aljanna, kar ka yadda ma ka nuna mana wajen da aljanna take. Ana neman aya, kun zo kun dawo sharri. Shi yasa ce wala tasma'una min allazina utul kitaba min qablikum, waɗanda aka ba littafin nan kafin ku, waɗannan abu za ku ji azan kasiran, tsangwama mai yawa. To ina mafita? Yanzu ka ce mun dan damfara, ka ce mun dan wiwi, ka ce mun kafiri, ka ce dan tatsi ne, ka ce Kala Kato, to ina mafita? Mafita sai Allah ya ce in tasbiru, haka ya ce.
Ƙwarai kuwa, in tasbiru tattau.
Inda za ku yi haƙuri, ku daure, zafi sun zage ku, ku kuma ku mai da hankali da haƙuri akan Ƙur'ani, inna zalika min azumin umur.
min azmin
Wannan yana daga cikin muhimman al'amura waɗanda Allah yake sa wa hannu a ciki.
Allah.
To yanzu ya kamata mu ɗau shawarar Allah, ko ya kamata mu ɓata lokacin mu mu ma mu bi su mu musu zage-zagen?
Ina.
Ya kamata mu ɗau shawarar Allah.
Shine.
Wasbir, kai ta haƙuri akan Ƙur'ani, wa ma sabaruka illa billah. Haƙurin naka ya zama dan Allah ka yi shi.
Bayan mutum ya zo ya maka kazafi ka ja baki kai shiru ba, ba sunan shi haƙuri ba wannan. Shi yasa Allah ya hukuma ma.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu idan muka ga dama muka maka wannan munafikin a kotu da yake cewa mabiya Qur'ani yan damfara ne, na rantse da Allah ba zai kwaci kansa ba. To amma mun maka ka a kotun Allah, Allah kai mana hukunci. Kuma ka ɗau Allah lauya. Sai ce fala taku fi daiqin ko?
Mimma yamkuruna ba.
Kada ka zama cikin kokwanto dangane da yamkuruna, bima yamkuruna, abin da suke kullawa na makirci. Duk kulle-kullen da za su yi, bari ka ji Allah da ya ba su amsa, ya ce kullama auqadu nara.
كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله.
Ku ‘yan gata masu karatun Ƙur'ani, kun ji gatan ku Allah. Kullama zarfun li zamani, menene? Zarfun li ta'amimi. Duk lokacin da auqadu naran suka kunna wuta, kun san gogaggu ne a munafici. A kama su sun ci kuɗin wani abu, EFCC ta riƙe su, amma su ce wai kai zaka kawo fitina, kai ne fitinanne. A kama su sun kyankyashi Boko Haram, sai su ce kai ne fitinanne. Wani irin bala'i ne. Amma kun san Allah ya muku sakayya.
Sun yi.
Yanzu daga ranar da aka furta taron nan zuwa yanzu, ba ku ga Allah ya gwara Yakubu da Dakta da wa yake da Mubarak da Ma'isha da Dogo ba? Duk ba ku ga Allah ya gwara su ba?
Ƙwarai kuwa. Ana ta karafkiya.
Sai yanzu ake nuna wani ana cewa dama ɗan tiramol ne. Bala'i zai kare kawai. To wai wanda ma cikin gidan ma ba su samu jituwa ba, dan ya fito waje maka kazafi, menene kai?
Wallahi.
Kullama auqadu naran lil harbi, sai Allah ya ce ni ne gatan ku, adfa'aha Allahu, Allah sai ya binne wannan sharri. Kuma duk kun san inda suke so su je, so suke su ce da hukuma kuna yawa, ku 'yan ta'adda ne, ku tatsine kuke, shikenan sai a zo a kashe ku. Da yake shi mahaukaci ne, ya ɗauka gwamnatin ma mahaukaciya ce. Mu da muke taimakon gwamnatin a tsaro, taimakon ta muke a tsaro. In baka da hankali ka sani, wallahi in baka da hankali aka sani. Duk ƴaƴanmu da ƴan uwanmu da abokananmu da suke cikin gwamnati na harka tsaro, kullum nasiha muke musu banda zalunci. Ko kana jin ba mu da su ne? Ƴan sanda muna da su, sojojin muna da su, immigration muna da su, DSS ɗin muna da su, hakiman muna da su, dagatan muna da su, duk wani abu da kake jin akwai wata kujera a Najeriya muna da su. Amma in an haɗu cewa muke kada ku yi zalunci. Kai dan baka da hankali ne shi yasa baka san dawan garin ba wallahi. Kun je duk kun haukace akan makaranta ɗaya, akwai ɗari dubbai ma suna nan baya za su to insha Allah. Ka gani nan wallahi ba wai ta tsine ko Kala Kato ba, duk wanda zaka faɗa ban taɓa jin na kasa bacci ba wallahi. Wallahi duk wanda zaka faɗa wallahi in ji dai wai a wallahi na kwanta ma wani lokaci har makara nake sai an tasa. Yo akan me kai kuma kullum cikin bala'i kake.
Kasa bacci yake da kansa ya fasa.
Shi ma ya faɗa da kansa ya ce kwana 2 ba mu bacci ba, kuna ji kuna gani sun gina makaranta. Kwana 2 wallahi ban taɓa kwana ban yi bacci ban dai ba karatun ƙasa na je ina zaune ba. Ban taɓa yin wannan ranar ba. To saboda me? Allah ya wanke mana damuwar kuma mun yi wa Allah godiya.
Wa yashfi sudura qaumin mu'minin.
Wa yashfi sudura qaumin mu'minin.
Ƙwarai kuwa.
Kuma zagi wallahi ni in ma ka daina baka ƙauna Allah. Wani ma ba sai an kawo min labari da an yi karatun kwamen yake ana yi yana zagi ana to sai me ban ma san ka ba wallahi. Kuma ni na zama azaba a kanka ko ka ƙi ko ka so. Wallahi da baƙin ciki na kake yi ni. Ni ko ban ma san ka ba balle ka cusa mun baƙin cikin. Ka gani na zama azaba a kanka. Masussuka firgita munafukai ya zama azaba a kanka. Dan Gungu ya zama azaba a kanka. Qur'anin ya zama azaba a kanka.
Dole.
Duk wanda ya kasa bacci kwana 2 alaji.
Lalle kuwa.
Ban taɓa kwana da wani a rai ba ya ci mutunci na, na kasa bacci. Shi yasa na gode wa Allah. Kai, Allah mun gode ma da ni'imar Qur'ani. Ni dai ina faɗa, idan dai wannan littafin tsayawa kansa ba daidai ba ne, ba addinin da zan yi a duniya. In dai ba daidai ba ne, wai ni ina tunanin ranar da mutum ma zai tsaya gaban Allah, ya tsaya gaban Allah ya ce Allah mu muka yi faɗa kada abu littafin ka shi kaɗai bai isa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina tunanin wannan ranar ga mai hankali.
Ni kuma na yadda ko wuta Allah zai sani ce Allah ni ba isa ba, ka fi isa isa ma, ni littafin ka ya fi isa isa. Ina hankali a wannan al'umma? Ba abin da ya dame su, ana caca, ana zina, ana luwaɗi, ana ƙarya, ana kidnapping, ana haya kila, ana duk ɓannar da ake a duniya, ba abin da ya dame su, duk sun tari kan Ƙur'ani. Kuma sai shaidan ya tara su guri ɗaya, su ma suna cin juna.
Eh, ai ba zai basu ba.
Da Allah zai basu?
Na.
Ku sa littafin Allah gaba, Allah ya baku ku zauna lafiya.
Ba zai yi ba.
Kuma ku kwanda sani, kullan yusibana illa ma kataballahu lana.
illa Wa maulana.
Allah ne ya ce a gaya wa annabi, annabi ko bai duniya ya bar ayar ga mabiya Ƙur'ani, lan yusibana, lan lan har abada ba abin da zai faru gare mu illa ma kataballahu lana, sai wanda Allah ya rubuta mana. Huwa Shine mai taimaka mana.
maulana. Lallai.
Ba mu son taimakon kowa sai na Allah. Wa alallahi mai Duk wanda suke da imani su dogara ga Allah.
Falyatawakkalul mu'minun.
Kar ka ɗauka wani zai ma abin da Allah bai kaddara maka ba.
Bai yi wa.
Lan yardukum illa azan.
illa
Tsangwama dai haka za su kare, ya ƙi bacci kai bacci, kuma ya ga kuna ƙaruwa. Ka san matsalar da suka samu damejin hankali daga shekara 3 zuwa yanzu, sai ya leƙa masallacin raguwa ake, ba wanda ya ce na yadda. In ya shiga social media ga matasa da ya ja ɗaya biyu sai ya ja ce Ƙur'ani. In ya ƙara ja ce Ƙur'ani sai ya rufe, ce mutanen nan da yawa suke yi, in ba ku sani ba ku sani yawa suke yi. To ai mun sani.